وعلى آله الطيبين الطاهرين. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To, mun yi salati 11 ga Annabi sallallahu alaihi wa sallam. To Allah ta'ala ya sa albarka a cikin wannan taro, ya sa komai ya tafi daidai kamar yadda aka tsara shi. Albarkacin Manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam da iyalan gidan shi tsarkaka. اللهم ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. صلى الله على سيدنا محمد النبي وآله الطيبين الطاهرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.
بسم الله الرحمن الرحيم. طه. ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى. تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى. الرحمن على العرش استوى. له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى. وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى. الله لا إله إلا هو. وهل أتاك حديث موسى؟ صدق الله العلي العظيم.
Ga abin magana ga masu sha'irai kenan kafin isowar su manyan baki ɗin. Insha Allah, Malam Abba Mai Kausara.
Shugaban halittun Allah, kakaf Muhammad Rasulallah.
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 Manzo Muhammad, ya Manzo Muhammad, ya Ahmad Muhammad, ya Ahmad Muhammad, mai daɗin suna Muhammad, mai daɗin suna Muhammad. Ya Muhammad, shugaban halittun Allah, shugaba na bayin Allah, shugaban halitta ta sama, shugaban halitta ta ƙasa, shugaban halitta ta ruwa.
Da sunan maƙagin kowa nake fara waƙa tawa, da sunan maƙagin kowa nake fara waƙa tawa, sarkin da baya mantuwa, al-mahbubi jallallah.
Shugaban halittun Allah kakan Muhammad Rasulullah.
Ya dawwamamman sarki, Ubangijin da ba shi da ɗaki, ka dawwamamman sarki, Ubangijin da ba shi da ɗaki, bacci gyangyaɗi baya riskar Allahu jallallah.
Shugaban halittun Allah.
Ya abin nufi da buƙata, sarkin da ba shi da mata, ga abin nufi da buƙata, sarkin da ba shi da mata, wanda ba shi uwa da uba, bai da ɗa rabbi jallalla.
Shugaban halittun Allah kakan Muhammad Rasulullah.
Wanda bai buƙatar komai, Ubangijin da shi ya yi komai, wanda bai buƙatar komai, Ubangijin da shi ya yi komai, Rabbana ka bar da mai komai, Mustapha na Rasulallah.
Shugaban halittun Allah kakan Muhammad.
Rabbana ƙara aminci ga manzona mafifici. Rabbana ƙara aminci ga manzona mafifici, da ahalinsa mafifita, ahalin baitin Rasulallah.
Shugaban halittun Allah kakan Muhammad Rasulullah.
Sai Zakzaky ba na barinka a waken yabon mai Makka. Zakzaky ba na barinka a waken yabon mai Makka. Kuskure ne in farta ban gaida kai ba waliyullah.
Shugaban halittun Allah kakan Muhammad Rasulullah.
Ya ɓangaren san manzo, kai ka nuna nake wanzu. Dan ɓangaren san manzo, kai ka nuna nake wanzu. Labbai ka da amsa kiranka, Ibrahim waliyanka.
Shugaban halittun Allah kakan Muhammad Rasulullah.
Yarda da ni ka san da ni, ya sahibul Qur'ani. Yarda da ni ka san da ni, ya sahibul Qur'ani. Zan mai cikakken imani, yarda ni wurin Allah.
Shugaban halittun Allah kakan
Manzo in ka yarda da ni, Allah za ya yarda da ni. Manzo in ka yarda da ni,
Alhamdulillah.
الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Kamar yadda aka buƙaci na gabatar da wannan paper presentation wanda yake da taken matasa na makarantar Ahlul Bait yadda ya kamata su rayu a matsayin sahihan 'yan Shi'a 'yan gwagwarmaya. So kamar yadda da yawa kowa ya sani, sunana Ali Muktar, ɗalibi a wannan makaranta ta Fudiya Tahfizul Qur'an, aji na farko, Faslu Rasulul Akram. Dukkan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, Ubangijin talikai. Tsira da amincin Allah su tabbata ga annabinmu mai girma, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, tare da iyalan gidansa masu tsarki. Malamai masu girma, 'yan uwa maza da mata, musamman 'yan uwana matasa, ina muku sallama ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wannan fefa ta ƙunshi abubuwa guda uku, guda shida, wanda za a tattauna da su a gurguje sabida ƙarancin lokaci. Na farko shine riko da Alkur'ani da Ahlul Bait alaihi salam. Kamar yadda muka sani, Allah maɗaukakin sarki yana cewa a cikin Alkur'ani mai girma, Suratul Ahzab aya ta 33: إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. Ma'ana, lallai Allah yana nufin ya kawar da kazanta daga gare ku, ya ku iyalan gida Ahlul Bait, kuma ya tsarkake ku tsarkakewa cikakkiya. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce: "Inni tarikum fikum thaqalain, kitaballahi wa itrati ahlul bait, ma in tamassaktum bihi ma lan tadillu ba'di abadan." Hakika na bar muku nauyayen abubuwa biyu masu nauyi, littafin Allah da iyalan gidana Ahlul Bait. Idan kuka riƙe su da ƙarfi, ba za ku taɓa bacewa ba har abada. A matsayinmu na matasa, ya zama wajibi mu koyi Alƙur'ani, sannan mu fahimce shi, kuma mu karanta shi, mu aiki da shi, kuma sannan mu bi koyarwar Ahlul Baiti, domin su ne suke fassara Alƙur'ani. Na biyu shine zama kyakkyawan misali a halayya. Imam Ja'far Sadiq ya ce: "Kunu lana zainan wala takunu alaina shainan." Ma'ana, mu zama, ku zama abin alfahari gare mu, kada ku zama abin kunya gare mu. Wannan yana nufin ayyukanmu suna wakiltar Ahlul Bait alaihi salam ne. A matsayin ɗalibai kuma matasa, dole ne mu kasance masu gaskiya, ladabi, biyayya da kuma kirki da tarbiyya da halayya mai kyau. Sannan abu na uku shine neman ilimi. Kamar yadda muka sani cewa Suratu Zumar aya ta 9 tana cewa: "Qul hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladina la ya'lamun." Ma'ana, Allah yake cewa Annabi, ka ce musu, shin masu ilimi suna daidai da waɗanda ba su da ilimi? Sannan Imam Ali ya ce: "Al-ilmu khairun min al-mal, al-ilmu yahrusuka wa anta tahrusul mal." Ma'ana cewa ilimi ya fi dukiya alheri. Ilimi yana kiyaye ka, kai ne kuma kake kiyaye dukiya. To idan muka kalli wannan, za mu ga cewa shi ilimi shi yake kiyaye mutum, amma mutum shi yake kiyaye dukiya. Saboda haka ilimi ya fi dukiya alkhairi. Sannan kuma Sayyida Zahra alayhi salam tana cewa: "Talabal ilmu faridatun ala kulli muslimin aw muslimatin." Ma'ana kenan, neman ilimi ya zama wajibi akan kowane musulmi da kowace musulma. Wannan yana nufin cewa a matsayinka na matashi ɗan Shi'a kuma ɗan gwagwarmaya, neman ilimi na boko da na zamani da na addini ya zama wajibi a kanka. Sannan magana ta huɗu ita ce tsayawa kyam akan adalci da kuma Yaƙi da zalunci. Darasin rayuwar Imam Hussein alaihi salam yana koya mana adalci da jarumtaka. Imam alaihi salam yake cewa, insha Allah, ina wa manyan bakin maraba. Yawa, kamar yadda ake gani, babu isasshen lokaci, ga manyan bakinmu sun ƙaraso, zan so in ɗan takaita wannan takardar. So a ƙarshe zan so in ja hankalinmu matasa akan abubuwa guda shidan nan. Na farko, ya kamata mu kasance masu ƙarfin imani, ma'ana mu kasance masu yawan ibada, sannan kuma mu zama masu ƙwazo gurin neman ilimi na zamani da na kuma addini, masu kyakkyawan hali domin mu zama kyakkyawan misali ga wannan al'umma, sannan kuma mu zama masu jarumta gurin faɗa da zalunci da tabbatar da adalci, sannan kuma mu zama masu tsayawa kyam kan ibada, masu haɗin kai da zaman lafiya a cikin al'umma. Allah ya sanya mu cikin sahihan mabiya Alƙur'ani da Ahlul Bait alaihimus salam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yake babban bakon namu ba koyayye ba ne ba. Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وآله وصحبه وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To, tare da ba da haƙuri dangane da ƙurewa na lokaci, shi ya sa mu aka dakatar da su masu hadisi kisa'i, sai zama bayan an gama jawabi ana raba walima sai su ƙarasa saboda yanayi na lokaci. A gurguje dai, wannan maulidi ne wanda ɗalibai, tsofaffin ɗaliban Tudiya waɗanda suka shahara da kosa suka shirya, kuma dama sun saba da shekara suna shirya shi wannan maulidi. Sun kira shi da sunan Khatama na maulidodi, ma'ana maulidin Manzo sallallahu alaihi wasallam da aka yi, da na Sayyida Zahra, da na Amirul Mu'minina, da na ainihin sahibul asr zaman, da sauran a'imma irin su Imam Hussein alaihi salam da suka gabata. To sai zama yanzu sun haɗe shi, sun ba shi unwani guda ɗaya, sunan shi ne Khatama shi maulidi. To bisa wannan ne su ɗalibai suka yi ƙoƙari, namijin ƙoƙari, suka miƙa goron gayyata zuwa ga babban malaminmu kuma babanmu Sharifi Sai da Khidir Lawal Mu'az, kuma alhamdulillah ya amsa mana wannan gayyata, kuma ya ga shi muna tare da shi. Saboda haka ba tare da bata lokaci ba, shi dai sai da mun dai sananne ne a garin nan, ya zo ba ɗaya ba biyu ba uku ba. Saboda haka duka ya kasance ma'aruf a wajen mu gaba ɗaya. Sai dai fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya amfana da mu da abin da za mu ji daga gare shi. Wa taqaddam masbuqan bi salati ala Muhammad wa ali Muhammad.
Saboda wajen ba a sa ta ba ne a ƙarshen decoration.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين، والصلاة والسلام على أشرف خلق الله سيدنا ونبينا مولانا أبي القاسم المصطفى محمد.
اللهم صل على محمد
وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين حق قدره ومقداره العظيم. ‘Yan uwa muminai, maza da mata, yara da manya, bil akhas manyan malamai da manyan baƙi da kuma matasa da kuma 'yan mata baki ɗaya. Ina yi muku sallama ta musulunci, kuma ina taya mu murna baki ɗaya da Allah ya tara mu a wannan waje mai tarin albarka, waje na neman ilimi, wanda shine farkon abin da aka ba wa manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam umarni da shi lokacin da Jibrilu ya fara saduwa da shi. Bai fara da komai ba sai bismillahir rahmanir rahim, iqra'a.
To babu shakka duk inda ku za a yi karatu zai zama yana da albarka. Sannan kuma abu na biyu, ya zama na matasa ne masu tarin albarka daga iyaye masu albarka, domin sun gina su, sun musu tarbiyya kamar yadda manzon Allah ya nema a yi wa yara. Na addibu auladakum ala salasi khisalin, ku ladabtar da 'ya'yanku akan ta'adodi guda uku: hubbu nabiyikum wa hubbu ahli baitihi wa qira'atil qur'an ko wa tilawatil qur'an. San annabi da san iyalan annabi da kuma karatun alqur'ani. To babu shakka duk wanda ka kalla a nan, waɗannan matasa maza da mata, za ka ga alamun soyayyar manzon Allah da ta iyalan manzon Allah a cikin fuskokinsu. Hakanan kuma tunda ku suka riƙe wannan, babu shakka ba za su jefar da ɗayan ba, shine karanta alƙur'ani. To wanda ya samu wannan ya gama yin arziki, domin duk arziki duniya da lahira bai wuce cikin abu ukun nan ba: cikin manzon Allah da iyalan manzon Allah da kuma alƙur'ani. Saboda dama shi ƙur'ani Allah ya ce ma farradna fil kitabi min shay'in, babu wani abu face yana cikin alƙur'ani, sai dai in kai iliminka bai kai ka gano ba, amma komai yana cikin alƙur'ani. Kuma ƙur'anin nan, kamar yadda aka ba da tarbiyya cewa aka faɗa mutane su ne tagwai na iyalan gidan manzon Allah, kamar yadda annabi ya ce zai bar mana nauyaya guda biyu wanda ba za su taɓa wato rabuwa da juna ba, shine alƙur'ani da ahalin gidan annabi. Kamar yadda annabi ya gaya wa kunce, ya gaya wa al'umma, ya shelanta da yake cewa wanda yake so yi rayuwa irin tawa, ya mutuwa irin tawa, to ya bi Ali, ya bi ‘ya'yan Ali a bayana. Kamar annabi ya san za a tambaya, ko kuma in cire kalmar kamar, ya san ma za a tambaya ɗin. Me isa annabi zai ce abu Ali, abu ‘ya'yan Ali? Sai manzon Allah ya ce fa'innahum khuliqu min ɗinati, saboda Ali da ‘ya'yansa an halicce ni da yumɓun, an halicce su da yumɓun da aka halicce ni. Nan annabi yana ba da wata magana amma a fakaice, bai fito ya sarraha ta kai tsaye ba. Me isa annabi zaka ce abu Ali, abu ‘ya'yan Ali? Sai ce saboda su yumɓun da aka halicce ni da shi aka halicce su. Kenan ku da nake gaya wa wannan magana ba yumɓunku ɗaya da su ba, shine maganar. Yumɓun manzon Allah to da shi ne aka halicci waɗannan. Sai ce wa rizqu fahami wa ilmi, an arzuta su da ilimina, an arzuta su da fahimta irin tawa. To shi annabi nasa matsayin ma ko buɗe shi ba a yi ba, don ba zai gano ba, ba za a gane ba. To sai aka ce to a buɗe na almajiransa, ɗan uwansa, sirikinsa, shine Amirul Muminin Ali dan Abi Talib, wanda halifa na biyu ike tambayarsa wata rana ya ce Ali, kana ban mamaki, da na fara tambaya da ka fara bana ansa, saurin yayi yawa. Sai ya ce Umar, ka dunƙula hannunka haka, ka buɗe da sauri ka gaya min yatsunka nawa. Ya haka ya ce ai biyar ne. Ya ce aka yi sauri. Ya ce wani irin na yi? Ai ce ai dama can tun ban rufe ba na san biyar ne, da na buɗe kuma na san ba za su koma huɗu ko shida ba. Sai ce wallahi haka ilimi yake a ƙirjina, da ka buɗe bakinka Muhammad Wa na san abin da za ka tambaya, shi yasa kana buɗe baki sai ka ji amsa ta fara tahowa. Haka ya gaya masa. To wannan fa shine wanda Annabi yake ce masa, manzon Allah ya sanar da ni ƙofa 1000 ta ilimi, ƙofa 1000, kowace ƙofa kuma tana buɗe ƙofa 1000. Kaga 1000 sau 1000 kenan. Annabi ya sanar da Imamu Ali fannin ilimi miliyan guda. Cikin abin da ya bamu labari, don ba za mu iya cewa iya abin da aka yi ba kenan, amma dai yana bamu labari ne. Kamar kai ne ka zo da jaka cike da kaya, ka ce ka ga jakan nan akwai sisin zinare guda 1000 a ciki, yanzu wane ibani. Yana nufin duk jakar shi kenan? Ba lallai ba ne, amma dai mu labarin da Imam Ali yake bamu kaɗan daga abin da Annabi ya sanar da shi. Fanni 1000, fanni 1000 sau 1000, miliyan 1 kenan. Yanzu a duba a ga yadda ilimi yake a jami'o'i, a larabcin nan kawai sai a samu wani furofesa ne a nahawu, wani kuma furofesa ne a tasirifi, wani furofesa ne a balaga, wani furofesa ne a cikin al'adabul arabi. Duk a larabci ba an samu furofesa wajen guda nawa saboda faɗin abin. To shi Imamu Ali a kowane dunkule ɗaya shi furofesa ne. Ma'ana duk abin da ya shafi lugal arabiya cikinta da wajenta ya musu, ya zama furofesa a kansu. Hakan aka dawo ɓangaren ilimin likitanci a kowane fage. To alhamdulillahi, farin ciki na da na faɗa na ce fusakun yaran nan da ka gansu, ka ga masoya Annabi, ka ga masoya Ahlul Baiti, ka ga masoya Alƙur'ani. Domin ba don san su da Alƙur'ani ba, da san su da manzon Allah, da san su da iyalan manzon Allah, da ba su shirya wannan zama da sunan maulidin maulidodi gaba ɗaya ba. An tattaro maulidin Annabi da maulidin Imamu Ali da maulidin Sayyida Zahra da dukkani ma, don koda waɗancan lokacin su ba zo ba, amma sun zo da na me yasa na sahibul asri wa zamani ya zo, to sun musu gaba ɗaya 12 suna ciki. Hitamuhu miskun, kuma ga Ramadan yana zuwa, watan ibada, suka ga bari su shirya wannan maulidi don nuna godiyarsu ga Allah. Wallahi, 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 abin nan da Allah ya baku bai ba wa bayinsa da yawa ba, kusansa ba bai ba su ba. Shi baiwar Allah da san Allah da san Annabi da san iyalan Annabi abu ne mai tsada, ba kowa Allah yake bawa ba. Shi sa ko a cikin Alƙur'ani Allah yana magana akan wato duk abin da zai faɗa mai alkhairi, sai kaga ya ce qalilun qalilun min ibadiyash shakur wa qalilun ma hu wala in tabata aksara man fil ardi ko aksaruhum la yu'minuna. To yan aƙalliyar dai da ake gani su ne na Allah. Saboda haka a gode wa Allah, wannan yara a daɗa zaburar da su, su tsaya akan abin da aka suka taso ya kama zuciyar nan nasu, su riƙe shi gamgam, domin komai mai ƙarewa ne, amma wannan abin da ke ƙirjinsu baya ƙarewa. Kuma duniyan nan akwai hadisi da Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallam yake faɗa, yana cewa da za a ba wa mutum arzikin duniya duka, duk abin da aka ba halitta, a ce an baka kai kaɗai kana jin daɗi, ka shekara 1000 kuma kana cikin lafiya, ga arziki wanda babu irinsa a duniya. Yace idan ka mutu ba ka son ahalin gidan manzon Allah, wallahi wuta za ka shiga. Yana nan Suyuɗi ya kawo shi.
Sannan akwai hadisi wanda yake abokin wannan hadisin, ya ce da za a baka arzikin duk duniya, ka fi kowa jin daɗi, ka shekara 1000 kana jin daɗi, ba ciwon kai, ba ciwon ciki, ba ƙishirwa, ba yunwa, ba gajiya, ka fi kowa jin daɗi a cikin duniya. Yace idan ka mutu aka sa ka a wuta kai awa ɗaya, an fito da kai aka ce ka taɓa jin daɗi a duniya, sai ka ce menene daɗi? Sunansa ma ka manta, ba daɗin da ka ji ba. To me amfanin samun jin daɗin duniya wanda ƙarshe kuma zai kai ka ga azabar Allah? Bai da amfani duk daɗewarsa. Na shekara 1000 ma bai masa amfani ba, balle irin namu mu yanzu sittuna au saba'una. A ce ka zo a cikin shekara 60 70 da kai, in ka bayi awa ɗaya ta lahira, don awa ɗayan lahira a duniya ita ce shekara 83. Fi yaumin miqdaru alfa sanatin ma, ba hamsuna alfa sanatin, alfa sanatin. In ka buge da za ka mai da shekara 1000 nan ka mai da su wato awoyi da sa'o'i, sai ka ga wuni guda, wato in za a samu awa 24 shine zai baka awa 24 a lahira, shi zai baka shekara 83 a duniya. To shekarar da ake ba a yin wato kenan baka fi rabin awa kake ba a agogon lahira, ko kuma kai awa biyu, kai biyu cikin uku na awa ɗaya, tunda 60 70 an daɗe ɗin a cika awa ɗaya. Iya fa abin da ake kenan. A kuma wannan awan mizanin Allah ya sanya za a auna duk abin da za ka yi amfani da shi a waccan shekarar zaman da Allah yake cewa ba shi da iyaka. Ashe in ka samu manzan Allah da Ƙur'ani da iyalan manzan Allah, ka gama arziki. In ka rasa su kuma ka rasa komai. Saboda Ubangiji ba wai bauta ce za ta sa ya baka aljanna ba, tunda an kawo hadisi, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa ba wanda aikinsa zai kai shi aljanna. A riwayar suna cewa sai sahabbai suka ce haka ya Rasulullahi? Ya ce hanni illa man tagammadahu Allahu bi rahmati. Rahamar Allah ce. To wace rahamar Allah ce za ta rufe mutum? Shine Allah ya haɗa ka da san waɗanda ike so. Amma in ya haɗa ka rigima da wanda ike so, to ka shiga rigima da Allah ta har abada, kuma ba wata ibada da za ka yi wa Allah ya karɓe ka. Tunda ibadar ma a zahirance in ka zo za ka yi sallah sai ka ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Salli ala. Kenan duk ibadar da za ka yi in baka haɗa da manzon Allah ba, ba ruwan Allah da ita. Shi kuma Annabi ya ce in za a yi mara salati a haɗa da iyalan gidansa. Shi sa ma ya ce tun yaro yana ƙarami ka koya masa san manzan Allah da san iyalan manzan Allah don kar a raba. Ya san za a masu rabawan za su zo su ce sun raba. Shi yasa irin gararin da aka jefa musulmi a ciki, wanda Yahudanci ne tun wancan lokaci, fulan ne na Yahudawa tun kan a haifi manzan Allah da shekara 100 suka dawo Jaziratul Arab, suka tare a Ɗa'ifa da Madina da wasu garuruwa na Jaziratul Arabiya, saboda sun gani a Attaura a nan za a haifi annabin ƙarshen zamani. To kuma je can mu zauna, in Allah ya kaddara ya fito a cikin mu kenan, in bai fito a cikin mu ba mu san yadda za mu zauna da shi, mu san yadda za mu yaƙe shi. Saboda haka farkon abin da suka fara yi, wanda da yawa malamai ba su yi magana a kai ba, malaman tarihi, da suka zo Ɗa'ifa suka shigo Maka suka dinga siyan gidajen Ƙuraishu. Ba ina nufin su gida ginanne ba, a'a, waye babba a Ƙuraishu sai a ɗauko jari a basu, irin su Abu Sufyanin nan, irin su waye, a ce ga kuɗi ga kasuwanci.
Kamar da yadda yanzu 'yan mafiya suke siyan manyan mutane a ƙasashen duniya, wanda yanzu asiri yake ta tonuwa. To tun a can Yahuda suke irin wannan, su Yahudu komai a tsare yake a gunsu. Tun a nan aka sai Ƙuraishawa, shi yasa ba wanda ya takura manzan Allah kamar Ƙuraishu, ba wanda ya cutar da manzan Allah kamar Ƙuraishu. Inda Ƙuraishu suna da cikakken imani da gaskiya, lokacin da aka zo Saƙifa a Madina suka zargi wai Ansaru za su naɗa halifa a cikinsu, suka zo suka ce ai mu ɗan uwanmu ne, ba Ƙuraishe ne, garinmu ɗaya. Suka kada Ansaru a nan. To ada sai a zo gidan Ƙuraishin kuma a ce to in ɗan ɗan uwanku ne, ƙabila ku, to a ɗan uwan waye ya fi kusa da shi? Ba za a tsaya a Ƙuraishi ba, sai a ce ai Bani Hashim ne. A Bani Hashim ɗin waye ya fi kusa da shi? Amma da yake abin buge ne da kuma Yahudanci a ciki, to sai aka yi amfani da wannan. Duk da dai sai da shaidan ya buga kugensa a gurin, kamar yadda Malam Ɗabari yake faɗa, yana cewa fa hadasat mushatamatun wa mudarabatun wa umurun la astati'u an azkurha huna. Yace akai doke-doke, akai zage-zage, kai wasu abubuwan ma ba zan iya faɗa ba. Sannan aka tabbatar da hilafa ta farko a gurinsu. Kafa duk inda aka yi zagi aka yi duka, ai shaidan ya bayyana. Tunda a ciki Bashiru bin Sa'ad al-Ansari da shi da Umar bin al-Khattabi. Umar bin al-Khattabi yana ce masa kaga yaron banza, yana kaga tsohon banza. Sai fa da aka yi wannan fa aka yi daɗa halifa. Na taɓa gaya wani malami akan nace mu rigiman mai sauƙi ne, mu halifan mu Allah ne naɗa, ko sai da shi ɗan ya buga kuge aka naɗa. To duk wannan tahqiqin Yahuda fa suna bi, suna tare da Annabi har aka zo magana Aqaba wanda aka so a kashe manzon Allah. Sahabi kuma musulmi ya tashi na wai radiyallahu anhu, dukkansu ko a gidanka ka san akwai wani wanda zaka ce kai dai baka da kirki, ko a yaranka ne sai ka ga wani hali da baka ji daɗi ba. Balle kawai mutane sun gama maguzanci da shan giya sun shiga addini, kuma ka ce duk sun zama salihai lokaci guda. To gashi ya bayyana sun zo annabin ma so suke su kashe shi. An je yaƙi, an dawo, an ci nasara a gaban idon aka ce a ba annabi ya ce ta ɗan lungun nan zai shiga, to ya ce kowa ya kewayo, koyi wane da wane da wane kuɗi, mutum 15, mutum 8 ƙila mutanen Madina, mutum 7 mutanen Makka, a la'alla 8 ɗin ne mutanen Makka muhajirai, ragowar mutanen Madina. Amma dai an yi wannan. To saboda haka abin da nake daɗa kira ga 'yan uwa, a riƙe tarbiyyar yara, a bata muhimmanci, kuma a ilmantar da su addini, a ilmantar da su ilimi wanda akan ce na zamani, dan ba na zamani ba ne, ilimi ne na gidan manzon Allah. Su Jabir bin Hayyan sun tabbatar da haka, almajirin Imam Jafar, wanda har yanzu Turawa ba su gama fassara wasu littattafan Jabir bin Hayyan ba, abin da ya karanta a gurin ɗaya daga imamanmu alaihi salatu wassalam. Ga su Ibn Sinan nan, su duka ilimai ne na Ahlul Baiti, daga gidan Annabi aka tsotso shi. To mu sanar da su ilimi ne na sanar da ke ga dai jamhurin musulunci ta isa abin nan. Da suka dawo aka tsaya kan dama 'yan gidan ne, sai Yahudawa sun yi shiga sun fita, sai su ga Iran a gabansu, sai sun shiga sun fita sun fita, sai su ga Iran a gabansu. Abin yana ba su tsoro. Shi ashe shi yasa tun farko in an magana ta'addanci sai ce ai Iran ce take taimakawa ta'addanci, bayan an san wanda suke taimaka Boko Haram, suke taimaka Ansaru, wane ne, su yan Shababu, yan Da'ish, ga su nan. To yaran nan a daɗa ba su tarbiyya, a kula da su, kuma yan uwa a taimaka idan akwai wanda yake da hali da yalwa, amma akwai cikin yan uwa wani ba shi da ƙarfin da zai taimaka ɗansa yi karatu, to don Allah ya zama ana taimakawa.
La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Balle mu da muke bin wannan tafarki na gidan manzon Allah, ya kamata a ga aikin manzon Allah zahiri a cikin ayyukanmu da mu'amalolinmu. A kula, a tallafa wa yaran, a tallafa wa malamai da suke tsaye wajen koyar da yaran, a ga an ɗauke musu kowane shagali domin su tsaya su ba yaran nan ilimi yadda ya kamata. A zaburar da su kuma abu na biyu, kulawa da nafilfili, musamman nafilfilin dare, kulawa da yawaita istighfari da yi wa Annabi salati. A kwaɗaitar da yara, kar ka ce sai sun yi da yawa. Ko gurbin sallah ne ka ce kar ka tashi sai kai wa Annabi salati aƙalla 10, kai istighfari 10, kai la ilaha illallah sau 10. Ka ce abin da na karanta ladansa na ba da shi ga Annabi da iyalan gidansa. In yaro ya tashi irin wannan, zai wuya kaga ya girma ya shiga rayuwarsa ta shiga wani garari, saboda babu wani abin da ya fi addu'a. Jiya nake karantawa ko shekaran jiya, wannan mutum da ake tona asirinsa, kamar yadda kowa aka bayyana, tsafi suke, shaiɗan suke bautawa. To jiya na samu wani labari, ashe wai akwai wata mace 'yar ƙasar United Arab Emirates, ita ce take samo masa duk shekara wani ɓangare na rigar Ka'aba ana kai masa, saboda in sun haɗa tsafin baya tashi sai an samu haske na Ubangiji ya shiga cikin abu. To wane waje ne yake da tsarki aka ga ba kamar wannan ɗaki na Allah? Saboda shekara guda tun miliyoyin mutane ne suke kewaya shi, suna ambatan Allah, suna karanta Alƙur'ani, suna yi wa Annabi salati. To wannan riga da zare wanda aka yi da gwal a jiki da alhariri, su kuma a ilmance malaman sayin sun fi mu sani, suna wato zuƙar duk abin da ke kusa da su, su tattare shi a cikinsu. Ma'ana in ashe da ake kawo rigar Ka'aba, ce da kai ga guntun rigar Ka'aba, ba ƙaramin alheri da za a buɗe idonka ka ga hasken da yake ciki, da riribi za a sa wani zai ci shi ma ya gani kwacewa zai daga hannunka. To sai a tafi da wannan a kai masa shi wancan tsinannen mutum da ya mutu. In suka gama haɗa tsafin, sai a sa wannan guntun rigar Ka'abar a cikin tsafin. To sannan sai tsafin abin da suke so su sarrafa mutane a duniya sai ya yiwu. Ai ga shi wannan, sai na ga abin wariha, domin lokacin da Samiri ya sassaƙa abinsa, sai Allah ya ce, "Faqabada qabdatan min asarir rasul." Bai iya ba sai da ya je ya ga gurin da kofatan dokin mala'ika Jibrilu ya taka, ya ɗebo ƙasar gurin ya zuba a cikin wannan ɗan maraƙi, sai ɗan maraƙi ya fara kuka, yana motsi, yana tafiya. Ashe shaiɗancin ma in hasken Allah bai shiga ba, ba zai yiwu ba. To ina ga ɗanka in ya taso tun yana ƙarami ya saba istighfarin nan, ko goma goma yake yi wa Annabi salati, yi hailala 10, ya nemi albarka Annabi, ya nemi albarka Alƙur'ani, ya nemi albarkar iyalan gidan manzon Allah. Babu shakka Allah ba zai wofintar da yaron nan ba. Saboda haka ‘yan uwa, babu wani abin da ya fi fuskanta Allah da roƙonsa, babu shi. Mutane sai a ce wai, ai to in na yi kaza kaza ya za a yi? Ba haka ba ne. Wallahi in ka yi abin kana zaune zai zo. Ko menene ka yi aka Allah ne, saboda Allah zahiri ne da baɗini, huwal awwal wal akhir wal zahir wal baɗin. Sai zahiri da baɗini sun haɗu sannan abin zai yi. Saboda haka ‘yan uwa, ba zan tsawaita ba, gashi su lokacin sallah yayi. Sai in ce wannan yara Allah ya ƙara musu albarka. Iyayensu da suka yi musu wannan tarbiyya, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya ƙara musu kuma jajircewa. Sannan Su ma malamai da suke tsaye a cikin wannan harka, Allah ya ƙara musu albarka kuma ya ba su juriya da ƙara jajircewa wajen wannan hidima, kuma su dinga ganin hidimar yaran nan ba ta yaran ba ce, a'a, hidima ce ta muminai wanda suke ƙarƙashin inuwar Amirul Muminin Ali ɗan Abi Talib alaihi salam. Saboda haka su dinga ganin hidimar da suke yi ba yaran suke wa ba, suna yin ta ga Imamu Ali ne. Su fuskantar da aikin zuwa gare shi, shi kuma Imam sai ka ga ya daɗa kama hannun yaran nan. To wannan shine abin da zan kira, kuma wanda suke da iko, kamar yadda na faɗa, a dinga taimakawa, a taimaka ɗaliban, a taimaka malaman, hatta wurin ginin a taimaka, domin abin da ka bayar shine naka. Akwai hadisi da ya zo wanda yake cewa manzo Allah yana cewa babu ɗaya daga cikin ku face sai dukiyar magada ta fi soyuwa a gurinsa daga dukiyarsa. Suka ce, ya Rasulullah, za a ce mutum ya fi son dukiyar magada? Ya ce, to ai dukiyarka abin da ka bayar shine naka. Amma abin mamaki, ka duba yanzu wani lokaci ko sadaka za ka bayar, in ka ɗauko takardar sai ka ga wadda ta fi mutuwa, ita za ka ba almajirin. Ka dinga tunani sanda za ka bayar, kai in kai za a ba, kana so a baka matacciyar takarda? Kuma Allah ya ce lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbuna. To duk abin da ka bayar shine naka. Duk abin da ka bayar, kaman kai ne kana tura kuɗi banki kana sa a cikin account ɗinka. To a yi la'akari da wannan gaba sosai sosai, tana da matuƙar muhimmanci. Su kuma an ce mala'iku ci abin da suke cewa, wannan baƙon nawa ya kawo kafin yau? To Allah ya sa mu kai alkhairi da yawa duniya lahiran mu, kuma Allah ya mana gafara, Allah ya karɓe mu, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara mana ainihin son annabi da iyalan gidan annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin at-tahirin.